Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Fadar shugaba Bola Ahmed Tinubu ta musanta batun tsige babban ministan tsaro Badaru Abubakar da kuma Bello Matawalle da ke riƙe da ƙaramin ministan tsaron Najeriya, tare da shan alwashin hukunta duk wanda aka samu da laifin ƙirƙira da yaɗa wannan labari wanda take cewa ba shi da tushe ballantana makama. Yayin da shugabancin jam'iyyar PDP babbar mai hamayya ke shirin ɗaukar matakan shari'a kan gwamnan jihar Delta da kuma ragowar 'yan jam'iyyar da suka yi sauyin sheka cikin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Shugaban marasa rinjaye a majalisar dattawan ƙasar nan Abba Moro ya ɗora alhakin rikicin da jam'iyyar PDP ke ciki a wuyan Wazirin Adamawa Atiku Abubakar da yi wa jam'iyyar takarar shugabancin ƙasa a zaɓen 2023. Shi kuwa zauren 'ya'yan jam'iyyar APC shiya arewa ta tsakiya ya yi watsi da buƙatar masu fatan ganin shugaba Bola Tinubu ya canja mataimakinsa Kashin Shattima a kakar zaɓen 2027. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, assalamu alaikum. Salisu Baffayo ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Fadar shugaban Najeriya ta musanta batun tsige ministan tsaro Alhaji Badaru Abubakar da ƙaramin minista Bello Matawalle da kuma ministan wutar lantarki Mr. Adebayo Adelabu daga muƙamin da shugaba Bola Tinubu ya naɗa su. Mai magana da yawun shugaba Tinubu a kafafen yaɗa labarai Mr. Bayo Onanuga ke musanta wannan batu a shafinsa na X. Yana mai umartar jami'an tsaro kan su gaggauta ɗaukar matakan da suka dace kan waɗanda suka ƙirƙira tare da yaɗa labarin cewa Bola Tinubu ya tsige ministocin uku. Sai dai wani batu da shi ma ke jefa al'ummar ƙasar cikin rudani shine zargin halin ko kula da ake ganin shugaba Bola Tinubu na nunawa akan Kashin Shattima duk da matsayinsa na mai riƙe da kujerar lamba 2 a Najeriya. Ko da yake shi ma fadar shugaban ta musanta labarin da ake cewa har ta kai ga hana Kashim ɗin shiga fadar Villa ta Aso Rock. Amma wani al'amari da ya kunno kai a yanzu wanda a iya cewa biri ya yi kama da mutum shine kiraye-kirayen da aka fara yi ga shugaba Tinubu kan ya ajiye Kashim ɗin a matsayin ɗan takarar mataimakinsa idan an zo buƙatar yin tazarce a kakar zaɓen 2027. Sai dai kuma bisa dukkanin alamu wannan kira bai samu karɓuwa a kunnen zauren 'ya'yan jam'iyyar APC da ke shiya arewa ta tsakiya ba, wanda ta cikin ƙunshin wata sanarwa da zauren ya fitar mai ɗauke da sa hannun shugabanta Sale Zazzaga a wannan rana ta Laraba, ya tabbatar da bayyana gamsuwarsu kan yadda Kashim Shettima ke tafiyar da salon mulkinsa a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa. Don haka ya ce ba sa goyon bayan masu ganin dacewar a ɗauko ɗan takarar mataimakin Tinubu daga shiya arewa ta tsakiya a kakar zaɓen 2027. Har ma ya buƙaci masu wancan ra'ayi kansu gaggauta sauya tunani tunda dai suna da tabbacin samun nasarar APC a zaɓen mai zuwa, kwatankwacin nasarar da aka samu a shekarar 2023. Sanarwar bata gushe ba sai da ta buƙaci Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa na shugaba kan yayi watsi da dukkanin wani kiraye-kiraye daga wata ƙungiya ko kuma ɗaiɗaikun mutane da ke ƙoƙarin haifar da rudani a cikin jam'iyya da gwamnatin APC ta hanyar ƙoƙarin cusa gaba da ƙiyayya tsakaninsa da mataimakinsa. Sai dai daga ɓangaren masu hamayya da gwamnatin APC irin su Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo na jam'iyyar PDP na ganin ya zame wa ɗan Najeriya dole kan ya ƙauracewa jam'iyyar APC tun da dai tun kama watan mulki shekaru 10 da suka gabata, babu abin da talaka ke kirgawa face asara kwatankwacin abin da Kanawa ke fuskanta a gwamnatin NNPP Kwankwasiyya mai mulkin Kano.
Ni muka ga ɗan Najeriya ya guji wa'annan tagwayen gwamnatocin guda biyu, da ta mai girma shugaban ƙasa Buhari da ya tabbatar da ya mata fatan alheri, ya kashe dukiyarsa, ya nemi ayyukan da aka yi a PDP a kashi 1000, gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Buhari bai iya ba da kashi 1 a cikin 100 ba. Yau talakan Najeriya abin da ya rubuta a gwamnatin Buhari sai asara, sai rasa jari, sai rasa lafiya, sai rasa ilimi, sai rasa hanyoyi da wutar lantarki. Haka wannan gwamnatin ta mai girma shugaban ƙasa jago-jago, yau ga halin da ake ciki, cewar in Kuka tabbatar da gwamnatin APC nan ta ci gaba, na ce tashin hankalin da za ku fuskanta sai kun ce kwanda PDP sau miliyan 1000. Yau gashi ƙididdigan masana ta nuna cewar wahalar da ake sha a Najeriya da ƙididdigar intelligence faɗina ta jam'iyyar PDP, duk da su wuce za su yi adawa ce cewar duk wahalar da ake sha da rashin ayyuka na musamman da jam'iyyar PDP te kun yi asararsa, kuma yanzu ma aka fara shan wahala. Saboda haka me za su gaya al'ummar Najeriya dangane da propaganda cewar sun fi PDP kaza, sun fi PDP kaza? Yau duk abin da PDP ta yi a Najeriya, yau wannan gwamnatin ta gaza bai talakan Najeriya. Haka wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani Alaji. Dangane da gwamnatin likimoniya da aka dinga propaganda suna tozarta ta kan cewar sun ebi kuɗin al'ummar jihar Kano, wai an yi goggo ofis a gidan gwamnati na kula da harkokin mata. Yau gwamna ne ake zargin ya ɗauki harkar gidan gwamnati ya mai da ita Kwankwasiya kacokan. Yau kan mitil ma a can akai, kuma wai sun gano idan ruwa wai a Rano. Ka ji cuta Alaji. Ina magana injinan da kuka ce kun samo, kun kawo, kun yi oda, yau duk kun mai da mutane harkar ruwan sha a jihar Kano, kun mai da su 'yan garuwa.
Alhaji Aminu Gurgu Mai Filo kenan daga jam'iyyar PDP babbar mai hamayya. Jam'iyyar da ke cike da rudani biyu bayan rikice-rikicen da suka yi mata ƙawanya, annoba ta baya-bayan nan da ake ganin ta faɗa wa jam'iyyar shine ficewar gwamnan jihar Delta da mukarrabansa, tare da samun matsuguni cikin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Matakin da jam'iyyar PDP ke cewa ko a jikinta, amma fa ta ce ta daina zuba idanu ana yi wa dokokin ƙasa karan tsaye. Har ma dai shugabanta na ƙasa, Ambasada Umar Iliya Damagum, bai gushe ba sai da ya yi fatan ganin an kwato dukkanin kujerun PDP da aka tsallaka da su cikin jam'iyyar APC a gaban kuliya.
Kuma mun gode Allah ba su ce jam'iyya ta musu laifi ba, sun faɗi abun da yasa suka ƙaurace, wai a faɗarsu suna neman wannan shugaban ƙasan ya taimaka wa su. To ni na ga kuskure a wannan al'amari ba don komi ba, saboda mutumin da bai kyautata a ko'ina ba kowa na kuka da shi, yaushe za ka kai kuka gidan mutuwa? So mun yi Allah wadai da shi, kuma duk kujerunmu da suka tafi da shi mun sa legal advisor mu ya bi sawu ya karɓo mana kujeru.
Ambasada Umar Iliya Damagum kenan, shugaban jam'iyyar PDP a Najeriya. Sai dai ko a nan Kano ma dai jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar na fuskantar irin wannan annoba ta asarar magoya baya da suka tsallaka cikin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar. Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila da ya jagoranci ayarin 'yan sauyin shekar na ci gaba da fuskantar hamayya daga bakunan 'yan Kwankwasiya da ke kallon matakin da skawun suka ɗauka a matsayin butulci irin na siyasa. Sai dai Umar Mai Rais na mamakin masu tunanin cewa Kwankwasiya ce ta yi wa Kawun riga da wando har ta kai ga matsayin da yake kai a yanzu. Bayan kuma a iya saninsa zagon ƙasar da suka yi wa jam'iyyar ta APC ce ta kai shi ga wannan mataki.
Lokaci ya yi da mu a matsayinmu na 'yan gargajiya gidan Gandujiya za mu fito mu nuna Abdulrahman Kawu Sumaila cewar Kawu ɗanmu ne, ɗan Kano ta Kudu. Mu muka haɗu muka yi aikin gayya da mu 'yan Gandujiya da wa'yanda ma ba sa siyasa, su muka roƙa muka tabbatar da sai da aka zaɓi Kawu a Kano ta Kudu. Abba Kabiru Yusuf ma arzikin Kawu ici, domin ba dan Kawu ba da yanzu ba wannan zancen ake ba.
Duk da cewa shi Kawu yana ganin ya zaɓi abin da yake ganin ya yi masa, su waɗancan su ma da suka tsaya a jam'iyyar NNPP ba sun zaɓi abin da suke ganin ya fi musu ba.
Magana muke yi, ya kamata 'yan siyasa su zama masu aƙida. Yau kowa ya san lokacin da na yi rigima a Kano ta Kudu na jagoranci antifati, ina da gwamnatin Ganduje, ina da gwamnatin Kabiru Gaya, ina tare da kwamishin Yamariya, amma gaba ɗaya da na ga cewar a wannan layin sun sauka daga layin da al'umma suke so, na yaƙe sai da muka zo muka kawo Kawu. Amma yau Kawu yana ci, ya zo ya ja waɗannan yara. Yanzu me amfanin siyasar Sani Yalo? Kawu shi yasa aka yi maka SA, Kawu shi ya baka babur, Kawu ya baka mota, Kawu ya kai ka maka. Amma yau Kawu ya ce ya bar kayan gwari saboda kwaɗayi. Kai ka tsaya wai an maka SA na ce kana yi ka, shine har ake amfani da kai. Muna zargin kana zuwa kana so ka ci mutuncin Kawu, wai so kuke Kwankwasa da APC, kana taɓa mutuncin Ganduje. To Kwankwasa ni na fara cewa da shi maraba zuwa APC ya to. Kuma daga yau ma duk yaran mu na Kano Tukudu na zare muku takunkumin bakin ku yan APC, tsarin Gandujiya. Duk ɗan da ya ƙara zuwa ici mutuncin Kawu, ku ta kuma kwala gwamnatin Abba Gida Gida da Kwankwasiya gaba ɗaya. Idan muka fara wasan kura da ita, idan ba sai mun zare Kwankwasa da Abba sha'awar siyasa ba.
Umar Mai Rais na waɗannan kalamai ne a daidai lokacin da kalaman Honorable Sani Rogo, guda cikin waɗanda suka tsallake daga jam'iyyar NNPP, ke baiwa matasa irin su Abbas ɗan Small mamaki.
Musamman ma da ɗan Small ke cewa cikin kalaman Sani Rogon sun fahimci cewa APC ta zama wata mafaka ta 'yan siyasa da ake zargi da manyan laifuka.
Dan majalisar Rogo da ike magana akan cika alkawari, gaskiya ne, babu laifi in sun cika alkawari koma wasu jam'iyyar APC, amma abin da ban fahimta ba, sun cika alkawari, an karɓi hakkin mu 'yan APC an ba su, to mu kuma hakkin mu 'yan APC shi kuma ina za su kai shi? Sannan yana so ya ce duk wanda yake da shari'a a gaban shari'a, idan ya biyo ta hannunsu ko bai da gaskiya, in zai da APC za a iya sa halemar su yi mashi ma alkawari kenan. A matsayinsa na lawmaker wanda yake yin doka, har shi zai zo i kalli mutane i ce wai shari'a da aka yi ta gwamna ai ba ci suka yi ba, ko wata alfarma aka yi aka ba su don su shiga jam'iyyar APC. Wannan abun kunya ne a siyasance.
Baka ganin cewa tunda yana daga cikin waɗanda ake rufe ƙofa da su, ko bayanin da ya faɗa haka ne?
Abin da muke mamaki, lawmaker fa mai yin doka, kaga abin da yake nuna ɓangaren shari'a ba sa tsaye da kafasu. It means akwai wasu mutane da suke behind bayan shari'a. Zu idan kana da kes a gaban kotu, in dai har baka da gaskiya, in ka bi ta hannunsa Abdullahi Sani Rogo zaka da APC, za su shahale ma gaba a kwaci haƙƙin wani a baka.
Ko dai baka fahimci abin da ke nufi.
Shi dai kai ya zo to ya mana sabon bayani mu fahimta. Kuma da yake maganar cewar an ce sa jar hula bai sa ba, da zai burge ni a wani platform ya ci zaɓe, a jar hular Kwankwasiya ya ci zaɓe ko a Abdullahi Sani Rogo ya ci zaɓe? To idan Abdullahi Sani Rogo ya ci ko a Kwankwasiya, ya sauka daga zaɓe, rubuta wa INEC na sauka daga kan kujera, a zo a yi sabon zaɓe, sai ya tsaya Abdullahi Sani Rogonsa ya ci zaɓe.
Sai dai kuma wani hali jam'iyyar NNPP ta samu kai da Abbas ɗan Small ke da abin faɗe kan masu tsallakawa cikin jam'iyyar ta APC. Wai ashe ma wuyar aiki ba a fara ba. Domin kuwa a cewar Muttaka Rashin, tuni suke mara balale tare da sharewa madugun Kwankwasiya da makarabansa hanya a shirye-shiryen da suke na karɓar su cikin jam'iyyar APC.
Mu 'yan jam'iyyar APC muna goyon baya ko muna yi wa Rabi'u Musa Kwankwaso maraba na shigowa jam'iyyar APC, kuma muna jaddada dukkan wani jagora da ya kwana ya tashi a APC, mu ne 'yan jam'iyya kuma mu ne muke wa'altar mata, muke tallata ta. Muna kira da su su zo su goyi bayan shigowar Rabi'u Musa Kwankwaso, idan ba haka ba da mu za ku haɗu.
Matsayin ku na suwa?
A mazauninmu na 'yan jam'iyya waɗanda suka tafi Abuja, suka je suka gina manya-manyan gidaje, suke hawa manya-manyan motoci, suka bar mu a cikin jihar Kano, mu muke tallata jam'iyyar APC, muka san wahalarta. Shi yasa muke kira da dukkan wani ɗan jam'iyyar APC na ƙasa, ku yi maraba da shigowar Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda shigowar Rabi'u Musa Kwankwaso shine zai sa wa'annan mutanen da suka guda Abuja za su dawo cikin mu su ce za su tallafa wasu. Amma mu muna maraba da zuwan Rabi'u Musa Kwankwaso jam'iyyar APC da Abba Kabir Yusuf, dukkan wani ɗan jam'iyyar APC.
Me yasa waɗanda tuni suka riga suka shigo cikin jam'iyyar su ba ku musu maraba ba, sai waɗanda ba su shigo?
Su waɗanda wanda suka fara riga malam masallaci, muna sane da ku. Akwai waɗanda cancantar ku ya cancanta da ku shigo jam'iyyar APC, akwai kuma waɗanda idan kun shigo dole dole sai mun hukunta kowannen ramin namu gaba dubu mu wulla ku a ciki yanda aka wullata kai ya daina motsi a siyasar jihar Kano da faɗin Najeriya, haka kuma za mu zinduma ku.
Muttaka Rashin kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kanon Dabo. Amma a gefe guda akwai masu ganin halin da jam'iyyar NNPP kanan ta samu kai baya rasa nasaba da yadda waɗansu cikin jagororin take tafiyar da al'amuransu na siyasa tsakaninsu da al'ummar da suke jagoranta. Gane hakan kuwa na kunshe cikin koken da Abduljami Yankatsari ya leko da shi cikin wannan shiri.
Yau mai tura kai ya laɓe, gashi ya tarwatsa gidanka. Mutane suna bugo mana waya, suna godiya, suna kiran manyan jagorori a karamar hukumar Dawakin Kudu, suna cewa sun da gidansu saboda kayo da mutane. Mutane sun taimake ka, sun zaɓi ɗanka, amma ka zo ka yi empowerment baka taimaki kowa ba. Ka ɗauki list ɗin sunayen mutane, ƙungiyoyin mata da ƙungiyoyin askaran Kwankwasiya baka ba su ba, da ƙungiyar mafarauta baka ba su wannan kayan ba. Sannan motar nan da ka riga ka bayar ma, daga cikin motocin nan wata daga ciki ma wadda take kusa da ni bata iya zuwa gida ba ma, lalacewa ta da aka duba injin ta sai aka Garba babban inji ne. Duk motoci ne wanda aka riga aka yi musu fenti. Yau ya ilahi, taya mutanen da za su ɗauki aikin yi su baiwa ɗanka, kuma ka zo su ne abin yaudara a gurinka. Ƴaƴan injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso, askaran Kwankwasiya, ka yaudare su baka ba su ba. Duk inda kuke taro suna tare da ku. Yau ka yaudari mafarauta wanda suka tsara akwatin ka, ɗanka ya zo ya ci zaɓe, yau ka yaudare su. To gobe za mu ga wa zai zo ya tsara akwatin naka, saboda dama ba abin da kake gadara da shi sai mafarauta, ka kira su zo su zagaye ka, su ne a matsayin sojojinka. Saboda haka karamar hukumar Dawakin Kudu, wallahi sai mun hukunta wannan ɗan naka.
Riga kake ɗinkawa ba Wuya wane ne wannan wanda kake magana?
Wannan dan majalisar jihar, babu gidan da wannan gatarin Kwankwasiyan baya fada da yan gidan da haka za kuma zuwa a zuwa taimaki dan naka. Kuma duk abubuwan da suka fara karamar hukumar Dawakin Kudu, wannan yaron Injiniya Abdulwahid Yankatsare shine mutumin da ya taimaki mutanen nan, ya tallata su a social media, kowa ya san su, aka zo aka zaɓe su. Babur ɗinsa mota ta taka ta kakkarya, amma ba su iya ɗaukar taya ko keke sun ɗauka sun bashi ba. Wa zai zo ya kuma kallon mutanen nan?
Ba wai ga Abduljami Yankatsari da ke faɗan cikin gida kaɗai ba, shi ma Shehu Fulana Dakata da ke hamayya da gwamnatin Kanan ya zo da koken ganin yadda ake wofintar da waɗanda suka wahalta wa jam'iyyar NNPP har ta kai ga samun nasara. A lokaci guda kuma yake bayyana takaicin yadda ake raban ganima da waɗanda suka faɗo gwamnatin bayan samun nasara.
Ina ƙara gaya wa Abba Gida Gida, kasancewar mu ba 'yan jam'iyyar NNPP ba ne ba, ba za mu zuba ido muna ji muna gani a wufintar da 'yan uwanmu 'yan NNPP na ƙaramar hukumar Nasara ta Kudu. Ba iya ƙaramar hukumar Nasara ta Arewa su ne suka yi wa NNPP aiki ba, gaba ɗaya ƙaramar hukumar Nasara mazaɓa 11, tun daga kan Tudun Murtala, Dakata, Kawaji, Giginyu, Hotoron Kudu, Hotoron Arewa sun wahalta, amma an yi yaƙi an basu da kuturin bawa. Dukkanin wasu mukamai masu amfani an tattare su an basu a ƙaramar hukumar Nasara ta Arewa. Ku kuma kuna ji kuna gani, ku ba ku amfana ba, ba ku amfana da 'yan yankin ku komai ba. Wannan wace irin siyasa ake yi? Inda wannan za a ci gaba da irin wannan haka, ina tabbatar wa da Abba Gida Gida za mu ba wa mutanen nan shawara da su fanɗare su dawo jam'iyyar mu ta APC. A nan ina ganin za a musu adalci, saboda ita siyasa ana yi ne domin ka amfana kuma ka amfanar da al'ummarka.
Me yasa kuke shiga hurumin jam'iyyar da ba taku ba, ba za ku tsaya a rigingimun da suke cikin jam'iyyar APC?
To ai yanzu ba siyasa ake ba, mulki ake, kuma na ga ya zama wajibi in kawo ɗauki ga 'yan uwana NNPP na yanki na, domin idan suka samu wa'annan mukaman, ko ni ban samu ba, aka zo area mu aka yi mana ayyuka na alkhairi kamar wannan aran fosin da aka ɗauko wannan kujera aka bashi ta DMD Karota, bai cancanta ba. Ina kira ga Abba Gida Gida ka sutale shi, domin duk wasu abubuwa tare muka ringa yi da shi a APC, martaba ta Madugu da kai kanka Abba Gida Gida, babu wadda shi kansa aran fosu bai taɓa ta ba.
Shehu Fulana Dakata kenan, guda cikin matasan jam'iyyar APC. Daga ɓangaren 'yan kasuwa ma dai mun karɓi bakuncin Magaji Mega daga kasuwar Sabon Gari, wanda ya zo ɗauke da koken halin kakana kayan da 'yan kasuwar da suka baiwa Kwankwasiya gudunmawa suka samu kai a hannun gwamnatin Kanan. Musamman ga batun bashin waɗansu kuɗaɗe da ya ce sun makale, wanda kuma gwamnan ne kaɗai ke da ikon ba da izinin a biya su haƙoƙinsu.
Yanda nake tiritiri da kasuwanci na a cikin kasuwar Sabon Gari, sai na tsinci wasu mutane 'yan jam'iyyar na amana, jinin Kwankwasiya, masu raddin Kwankwasiya, amma an manta da su, suna ta kuka da koke, suna bin gwamnati bashi na wajen naira dubu ɗarirrika wata 21, albashin 14,000 wata 21 a gurin talaka mai ƙaramin ƙarfi. Shine nake kira ga mai girma gwamna ya waiwaya kasuwar Sabon Gari, saboda lokacin yana ƙure mana na siyasa. A yanzu fa so ake a kaɗa gangar siyasa. Ina muka dosa? Muna ɓatawa da halattattun 'yan jam'iyya, 'yan dangwale, waɗanda za su kawo mana ƙuri'unsu muna zaune. A yanzu a ce mun samu matsala da su tun yanzu.
Ana maganar wannan bashi kusan a gwamnatin baya suka gada, ba za a iya yi wa gwamnati uzuri ba ko me bi ma bata san da
Ai dama gwamnati tana gadon gwamnati. Ka haifi ɗa dan ya mutu a ce kana ubansa ba za a baka komai ba, ai ba zai yiwu ba. Gwamnati dama tana gadar gwamnati. Inda ba ta gada, kuɗin da gwamnati take bi me yasa aka karɓa? Tunda an karɓi kuɗi, a zo a biya masu haƙƙi haƙƙoƙinsu. Mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf gwamna ne adali, zan iya fitowa in faɗa a ko ina kariyar mu ɗaya. Mai girma gwamna shi muka sa a gaba, da shi za mu kotun. Mai girma gwamna, a taimaki waɗannan mutane, a waiwaye su, a togarciyar wancan MD a diddige shi, a ji menene yake faruwa a cikin kasuwa, saboda kar a baran mana da wancan gidan namu a rusa mutuntana. Mutanen nan yan dangwala ne, jama'ar mu ce.
Magaji Mega kenan, ɗan kasuwa daga kasuwar Abubakar Rimi ta Muhammadu Abubakar Rimi. Shi kuwa Magaji Musa Gausu da ke jagorantar ƙungiyar Kwankwasiyar Concern Organization Abba Gida Gida ya zo ɗauke da saƙon jan hankali ga masu ƙoƙarin haifar da ruɗani cikin al'umma da gwamnatin Kanan da a yanzu ke cewa babu abin da ta sanya a gaba face kyautatawa Kanawa.
Nake jan hankalin al'umma waɗanda suke ɓatanci a gurin shugabannin gwamnati don su samu wani abu, da kuma su kansu shugabannin gwamnatin waɗanda za a zo a ce ai wane makiyinka ne, shikenan ka hauka ce makiyinka ne. Abu na biyu, dole ne in zo in yaba kwamishinan yaɗa labarai, domin tun da aka fa Kano ba a taɓa yin kwamishina wanda izo a cikin kwana 100 i gyara mu'amaloli na hanyar kafofin yaɗa labarai, abin da ya shafi talabijin, jaridu, rediyo, babu inda ba a samu ci gaba ba. Kai kanka shaida ne, ya haɗe kaf dukkan wani gidan rediyo waɗanda suke gabatar da shirye-shiryen Siyasa ya musu samina. Mai girma gwamna ya ba shi umarni, abin da mutum suke jahilta, kawo gauta da aka yi musu samina. Ba wai kwamishinan yaɗa labarai ba ne ya kawo su, gwamna ne ya ba da umarnin kwamishina ka je ka kirawo Gauta Club ka zauna da su, domin suna da haƙƙi a lalitar jihar Kano, su ma a taimake su. Kuma gwamna ina alfaharin cewar kwamishina ina mar abin da ya kamata. Yanzu jiya da yau ma limamai ake wa samina duk a ƙarƙashin ofishin kwamishina.
Ana zargin cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana neman mai da Najeriya tsarin mulkin jam'iyya ɗaya. A nan jihar Kano ma kar wannan zargin ya faɗa ga mai girma gwamnan jihar Kano na mai da mulki jam'iyya ɗaya.
Shi ba zargi ake ba, kuma ba haka yake so ba. Shi so yake kyautatawarsa al'ummar jihar Kano su so shi, zamo ba wata jam'iyya da ake a jihar Kano sai jam'iyyarsa. Abba ba abin da bai wa 'yan jihar Kano ba. Shi isa Abba isamo gwalagwalan takaddun yabo guda uku waɗanda ba a taɓa samun su ba a lokaci ɗaya. To don haka dole mu yabawa Ibrahim Abdullahi Waiya, ka cika gwarzo gurin yaƙi da haɗawa gwamna al'ummar jihar Kano a zamo uwa ɗaya uba ɗaya.
Magaji Musa Gausu kenan, guda cikin matsakaitan dattawa cikin jam'iyyar NNPP. Sai dai yana wannan batu ne a lokacin da ƙungiyoyi ke yin kira ga gwamnan Kanan Injiniya Abba Kabir Yusuf kan ya gaggauta kawo ƙarshen barazanar tsaro da ke fuskantar hanyar nan da ta tashi daga filin Sharaɗa Mahaha zuwa titin Ɗan Agundi. Har ma wata ƙungiyar matasa masu kishin Kanan ta bakin Adam Garba Umar ta buƙaci gwamnan kan ya mai da hankali wajen ganin an kammala aikin ginin cibiyar nan ta horar da matasa sana'o'i ta Imam Wali da ke tafiyar hawainiya.
Ina kira ga mai girma gwamna a ƙoƙarin da ƙungiyar mu ta Kanawa Youth Forum for Concerned Citizens ke yi na haɗa ƙarfi da ƙarfe da gwamnatinka da nufin kawo al'ummar jihar Kano ci gaba da matakai daban-daban. Muka ga dacewar baka shawara domin a kula da hanyar nan ta bayan filin Mahaha wadda ta tashi daga Sharaɗa gidan man AA Rano zuwa titin Ɗan Agundi. Wannan hanya a yanzu tana ci gaba da yin barazana ga lafiya da rayukan al'umma sakamakon ɓata gari da ke samun mafaka a wannan hanya. Kan haka muke kira ga ya mai girma gwamna domin a taimaka a raya wannan titi ta hanyar farfado da gine-gine da ke jikin filin Mahaha har da katafariyar cibiyar nan ta horar da matasa sana'o'i ta Imam Wali da ke ƙarƙashin ma'aikatar ƙananan hukumomi wacce ta ƙunshi ɓangarori da dama. Sannan kuma wannan ƙungiya tamu ta lura da yawaitar samun mata da ƙananan yara da ke kwana a kan titunan cikin birnin Kano, wanda ya kamata gwamnati ta kawo ƙarshen matsalar saboda akwai barazana matuƙa. Fatan mai girma gwamna zai saurari wannan saƙo namu da kunnuwan basira.
Adam Garba Umar kenan, sakataren ƙungiyar Kanawa Youth Forum for Concerned Citizens. Idan muka tsallaka yankin ƙaramar hukumar Minjibir kuwa, Muntari Ɗandiram ne ya zo ɗauke da kalaman yaba wa shugaban ƙaramar hukumar kan ƙoƙarin da yake na magance dukkanin wata matsala da ta jima tana damun al'ummar wannan yanki.
Dole ne mu yi godiya ga zababben shugaban karamar hukumar mu daga zuwansa a ɗan takaitaccen lokaci ya kawo mana ayyukan alkhairi. Yanzu idan ka ɗauko accident and emergency wanda ya katafaren block a cikin asibitin Kunya, wanda wannan gurin da ya gina guri ne wanda ya shafi Dawakin Tofa, Ɗan Batta, Makoda, babu wani katafaren guri da aka yi wanda zai yi dangantaka da harkar accident da kula da mara lafiya. An sa mulamulan kuɗi kama ganunuwa. Mai girma shugaban karamar hukuma, kayi tunani kuma mutanen mu sun yi farin ciki, sun ji daɗi. Yanzu ga diranin nan kana a cikin Kunya, ga asibitin mu na garin Kwana Dumawa ka sa an gyara shi, an yi toilet toilet a gurin. Kwanan nan shi ma za a zuba maganunuwa. Mu ne maka cikakke godiya, shugaban karamar hukuma, ka zo da kafar dama, kuma irin yadda kake zagayawa ko ina kake bi ministry wajen takardun ka wajen nemo ayyuka, kai da shugaban karamar hukuma na farko tun da aka kirkiri karamar hukumar Minjibir, ka zo daga dan takaitaccen lokaci ka kawo manyan ayyuka. To mu ne ma godiya kuma muna ƙara ma ƙwarin gwiwa. Kuma mutanen karamar hukumar Minjibir, ku ci gaba da godiya Allah ga zababben sanata nan Rufai Sanar Hanga, shi ma ya kawo ayyuka. Aikin mu na Ungogo zuwa Minjibir an fara aikin, muna wa sanata godiya kuma muna kira da sanata duk da aka fara a ci gaba har a gama mutanen wannan yanki. Kuma ga kwanan nan za a raba sololi, za a yi block block na ayyuka shi ma karamar hukumar Minjibir. Mai girma sanata, kai ma mu ne maka godiya domin wannan hanyar ta damu yan karamar hukumar Minjibir. To duk wanda ya ce zai zo ya mana wannan hanyar, za mu ci gaba da yaba masa.
Daga karamar hukumar Minjibir ta sumun tare ɗan duran mu karkare shirin da karamar hukumar Nasarawa da wakilin yankin Honorable Hassan Shehu Hussein ya kaddamar da aikin wani titi na tsawon kilomita 3. Cikin waɗanda suka gabatar da jawabai yayin wancan biki kuwa har da ma'ajin jam'iyyar NNPP Kano Alhaji Shafi'u Tudun Murtala, da ke ganin aikin wakilin nasu ya yi daidai da buƙatar gwamnatin Kano da Injiniya Abba Kabir Yusuf ke jagoranta.
Hassan Hussein ya kankaro wannan gari na mutum Murtala ya rage maka aiki. Wallahi wannan hanya da ake yi hanya ce wacce ta shekara 30 muna fama, Allah bai sa tun lokacin da bai girma jagora Injiniya Rabi'u wata Kwankwaso ya zo kaddamar da ita a nan gurin ya yi ta lalace daga nan ba a sake samun wannan ita ba. Yau ga Hassan Hussein ya kabbaba ta, ya tabbatar da ita. Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa alheri.
Mai girma gwamna, akwai abu biyu wanda mutanen wurin unguwa suke buƙata. Abubuwan suna da yawa, amma abu biyu ne rak wannan suke buƙata sosai a taimaka musu. Na farko, babu da senior secondary school. Na biyu, mai girma gwamna, lokacin da ka kira mu shan ruwa ni da kai, na je na same ka na ma kuka akan wata hanya ta tafi da gidan fulawa, ta shigo ta Raji, ta zo wannan ta haɗe dorin ta Hassan Hussein, ta ce za a yi, ka haɗa mu da kwamishina. Kwamishina ya turo injiniya a nan garin, muka bi da su aka auna. Yanzu abin yana cikin waya ta mu a halin yanzu. Na bi wani abuwa ina bi ina bi har na je ofishin kwamishina, ya ce tabbas an gama komai, yanzu ga fayil ɗin. Saboda haka kawai abin da ya rige mun in je in samu gwamna. Sai na hakura, yau gashi Allah ya haɗa mu da kai, ina tunatar da kai wannan hanya.
Alhaji Shafi'u Tudun Murtala kenan, ma'ajin jam'iyyar NNPP da ke mulkin Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin jagoran shirin Nasiru Salisu Zango, sai ragowar abokan aiki da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu da Murtala Abdullahi Dansudu. Sai ko Umma Suleiman da ke ɗauniyar sada mu da ku, ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.